Alhaji Shehu, barka da warhaka.
Malam, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Barka da safiya.
Na ganka a gurguje, ban san me ya kawo ka ba nan, na ji ka ce kana da abun faɗa.
Ni ko nake da abin faɗa.
To.
Ka san an ce abin faɗa ne mai baki ne.
Kwarai da gaske.
Na zo in maida ma da wannan tsohuwar matan mutane game da raddi wannan mata Aisha Mai Rago.
Wace ce tsohuwar mata? No.
To na ji tana ta soki burutsu.
Sauki burutsu me?
Tana ta maganganu ba kai ba gindi, maganganu irin na 'yan shaye-shaye. Maganganu da kai kaji ka san wannan maganganu ne na 'yan shaye-shaye.
Saboda me?
So maganganu ne marasa amfani wanda ba su da amfani. So ta zo tana so ta haɗa faɗa, ta haifar mana da rigima a cikin jam'iyyar APC. To wallahi ƙaryan ki, Aisha Mai Rago.
Ita 'yar jam'iyyar APC ce?
Wallahi baki isa ba. To ai barka ji. Ai ta manta, ba ta san me dangantaka, bai san menene dangantaka tsakanin Yusuf Hamisu Mai Rago da Sadiq Mamman Lagos ba. Ai abokane ne. Tsakanin Yusuf Hamisu Mai Rago da Sadiq Mamman Lagos sai Allah. Batun ki da yake ce Yusuf Sadiq Mamman Lagos ya je yana zagin Hamisu Mai Rago, yana cewa Hamisu Mai Rago mai girma kuma yana wulaƙanta shi. Yau she faɗa haka? In ba munafunci ba, in ba hasa su faɗa ba. To ki gama wanda suka turo ki, ke wanda suka turo ki, wallahi ba su iya ba.
Turo ta aka yi?
Turo ta aka yi. Kamar da yake tunanin turo mu aka yi mai da muke da mutane. Ke ma turo ki aka yi ki zo ki haifar da rigima a jam'iyyar APC. To wallahi ƙaryan ki ya sha ƙarya. To ki gama wanda suka turo ki ba su isa ba. Tsakanin Hamisu Mai Rago da Sadiq Mamman Lagos sai Allah. Allah ne ya haɗa su. Tsakanin kin ga wa'annan kirin ɗin, wannan group ɗin, Hamisu Mai Rago, Aminu Zaria, Sadiq Mamman Lagos, to wa'annan tsakanin su sai Allah. Wallahi ba wanda sai sa su fara wannan tafiyar, saboda mutane ne abokanai na shekara da shekaru. To kin zo kina soki burtsu, baki san ma mu'amalar da suke tsakanin su ba. Yaushe Sadiq Mamman Lagos ya zo ce mai girma gwamna bai da yana, mai girma gwamna yana wulaƙanta Hamisu Yusuf Hamisu Mai Rago? To duk abin da shi sa ga idan ka ji an ce wani dattijan arziki, to ƙurucin arziki yayi. Idan ka ji an ce maka wani dattijan banza, to ƙurucin banza yayi. To don haka ki kama girman ki. Ya kamata a ce kin sa annabi ya fuku.
To ta ce ku kana yaushe kuka fara ma siyasa? To ai ba da ku za ta yi ba, da iyayen gidanku za ta yi.
To ai ba zai, ai karka manta, kar ta manta Sadiq Muhammad Lagos commissioner ne local government, Ministry for Local Government. Ƙananan hukumomi 23 yana ƙarƙashin ministry shi, da masarautu guda 18. Wallahi ya fi ƙarfi ya zo ya maida miki da raddi. Ba ke ba, ire-iren ki 100. Sadiq Muhammad Lagos, duk ran da Sadiq ya zo ya maida miki da mutane, wallahi na daina kare shi a siyasa. Duk ran da ya zo ya maida miki da mutane, ya bar mu da ke. Mu yan bana bakwai ɗin da ke ce mu yan bana bakwai. Tunda ke general ne a siyasa, to ni kuma corporal zai wulaƙanta ki a siyasance. Tunda ke general, ba ki ce ke general bane, ke general ne a babbadanci da kuma rashin mutunci, tunda baki san darajar kanki ba.
A wani irin rashin mutunci?
Rashin mutunci, in ba rashin mutunci ba, har mahaifiyar Sadiq ta zaga.
To.
Har mahaifiyar Sadiq, tun da wato in ba wadda ba san darajar kanta ba, tsohuwa da ba san darajar kanta ba, ta zagi mahaifiyar wani, ta ce wai mahaifiyar Sadiq ta zo ta yi ƙarya a kotu. To kin ga ke baki san darajar naki iyayen ba. Duk wanda har za ta tozarta iya mahaifiyar wani, to ba ta san ta darajar ba. Ko da yake barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rufe ba.
Saboda me?
Shi yasa ƴaƴanki suka gaje ki a rashin mutunci, a zage zage.
Kamar yaya?
Kwarai. Saboda yarta ta zo ta zagi mai girma gwamna, duk da an zo an yafe mata.
Ba an shirya
Ai wannan da ba ai magana shi ke kawo magana. Shi yasa kaga do ai shi yasa dan kuka mai jawo uwarsa, dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Wannan uwar kuka ne mai jawo ƴaƴanta zagi. Kin ga gashin jawo ƴaƴanki saboda menene? Me yasa rige miki? Sai ya fi ƙarfin ki. Sai ba zai zo mai da miki da mutali ba. Ba sai ki je kin sha, kin je kin sha, in kin sha ki sha ƙwayoyi ki suka miki karo, sai ki zo kina zagin mutane, ki zo kina soki burtsu, kina zagin mutane. To Sadiq ba zai saurare ki ba. Wannan gana ba da kice Sadiq yana rabawa, kina so a baki ne, ba za a baki ba.
A to ana rabawa ne?
Ai tunda ta ce ana rabawa, to ana rabawa tunda ci ai bai yiwuwa ka ce kai Sadiq mai alheri ne, kuma alherin da yake shi yasa muke masa fata alkhairi. Shi yasa ga ko ina ake magana Sadiq din. Shi yasa ai mu alherin da yake, shi yasa da aka taba shi mu muka zo.
Ko dai kuna tsoron za ta zama muku ƙalubale ne a jam'iyyar APC?
Wallahi Ai yar jam'iyyar APC ce.
A'a, ba wai in misali in ta sa jam'iyyar taku a gaba, kila tana fito da irin
Ai ba abin da ta zana maganin ba Sadiq Mamman Lagos wai yana zagin Malam Nasir El Rufa'i, yana zagin Mai Rago, yana zagi. To ya zagi Malam Nasir El Rufa'i. Malam Nasir El Rufa'i wane ne Malam Nasir El Rufa'i? Malam Nasir El Rufa'i in ya zagi Malam Nasir, ke ya zaga? To in su suka turo ki, ki gaya musu ba za su iya ba.
A'a,
Kuma ba su isa in su suka turo ki, ki zo ki zagi
Ta ce general ce ta siyasa, yawa za a yi wani turo ta?
Wala turo ta akai.
A turo ta aka yi?
Turo ta akai.
Ta ce ku ne yan da ba ku daɗe da fara siyasa ba aka turo ku, amma ita ai sai dai ta da iyayen
Ai ba da yake barka ji. Na ga maka in person personal ni ba taɓa sama Sadiq ba, amma ina son mutum irin Sadiq. Ina son mutum irin Sadiq saboda mutum ne wanda ya san me yake yi, mutum ne wanda yake taimakon al'umma, mutum da yake son mai girma gwamnati tsakani da Allah. Wallahi duk mai son mai girma gwamnati ina son shi, kuma duk wanda aka bashi mukami yana abu irin abin da Sadiq yake yi, wallahi ina son shi. Shi yasa ga duk wanda ya taɓa ni mutum mai mutunci, wallahi sai da ƙarfi na kare. So kaga shi yasa gani duk wanda yake son gwamna, duk wanda yake son gwamna ina son shi. Duk wanda yake taimakon al'umma ina son shi.
Duk wanda yake son a ga an soke nauyin da mai girma gwamna ya ɗauko saboda ci ya kawo ci gaba a jihar Kaduna, wallahi ina tare da shi ɗari bisa ɗari.
Kada ce ko an cika muku aljihu ne sa kuke.
Ba wani cika aljihu.
Ko da ke ta ce ana baku yan 50,000 50,000, ita ta.
Ai ni sai dan ba da 50,000. Ni Shehu Zango sai dai in ba da 50,000. Ai ni da ba da dubu har sama da 50,000 ina kyautar shi. Har sama da 50,000, babu wanda ya isa ya turo ni. Kawai ni na turo kaina saboda ni bana ba da ta mutum mai mutunci. Saboda Sadiq ya san darajar mutane, kuma Sadiq masoyin mai girma gwamna ne.
To ita din bata sani ba ne, ta faɗa tana siyasa.
A Ba ta sani ba, tana babbadanci ba. Kin zo kin ce kin ma mai girma gwamna campaign director, yana yi takarar sanata, ai faɗi yayi. Ke duk wanda kika ba a tarihin siyasa ki faɗi ne. Duk wanda ki saboda ke karfa ce, karfa ce ita.
Saboda me?
Duk wanda ta bi a tarihin siyasa ya faɗi. Atiku tun yaushe yake takara? Saboda kina gidan shi ne yake faɗi.
Saboda
Ya kamata Atiku ya gane ya kore ki a gidan shi. In ko ya kore ki zai ci zaɓe.
A
In bai kore ki ba, to bai karfa ce ita. Mai Yusuf Habu shi mai ragon da yake bi, shi mai ragon da kika bi, ai gashi mai ragon har kwanan gobe in zai takara waɗi zai. In ba ya yake ciki ko sun ni na ba mai girma mai rago shawara ya ga ya amfani da sunan shi ma da yake yi, ya kamata ya taka miki birki da amfani da sunan shi. In ba haka ba, saboda zai ga nasara a rayuwar shi ba. Saboda mu muna son mai rago tsakani da Allah, saboda mai rago mutumin kirki ne, saboda kuma abokin Sadiq Mamale kuma masoyin mai girma gwamna ne, yana tare da mai girma gwamna tsakani da Allah. Duk wani abu da ya taso ne mai girma gwamna, wallahi Yusuf Hamisu Mai Rago yana yi sai inda ƙarfin shekare. To shi yasa muke son Yusuf Hamisu Mai Rago. To ire-iren ku Aisha Mai Rago, ke Aisha Mai Rago, wannan tsohuwar alkwankwan, tsohuwar alkwankwan Aisha Mai Rago, tunda ba za ki ja girman ki ba, ba za ki kama girman ki, ki gane siyasa ya riga ya cike ki ba. Dole ke sai kin yi suna. Mu yan bana bakwai din, dole sai kin shigo kin irin abubuwan da muke yi. To za mu koya miki dakan sakwara irin na siyasa. Wallahi mun fi ƙarfin ki, Sadiq ya fi ƙarfin ki. Ba ma ke ba, ire-iren ku 100 Sadiq ya fi ƙarfin ki. Ki ga ba Malam Nasiru El-Rufai din shi ya turo ki, wallahi Sadiq ya fi ƙarfin shi. Sadiq komanda ne a jam'iyyar APC, komanda ne na Malam Uba Sani, sarkin yaƙin Malam Uba Sani ne. Muna tare da Sadiq Mamman Lagos 100%. Ire-iren ku 100, duk wanda ya taka Sadiq a jihar nan, wallahi sai mun taka shi. Shi ne maganar gaskiya. Kuma in kin ga dama ki ja girman ki, in ba ki ga dama kar ki ja girman ki. Kin san ki sha ƙwayoyin ki, abubuwa suka miki caji, sai ki rasa baki da abun faɗa. To bar ki zo ki haddasa jama'a, ki haddasa ba tunda ke shedaniya ce. To wallahi Sadiq ya fi ƙarfin ki.
To duk waɗannan abubuwan da kake ta faɗa, in aka ce ina shaida, za a ce kar a zo kawai kila dan ta taɓa mai gidan ku na jam'iyyar APC ku zo kuna ta taji.
Sadiq ya fi ƙarfin ki. Me yasa za ta zagi mahaifiyar Sadiq? Ai abin da ya ƙara ɓata mu rai kenan. Rayan, abu uwa uwa ce.
Gaskiya ne.
Uwa uwa ne. Ta ce uwar shi ta zo ta yi fara shaidar ƙarya a kotu. Shi in ya zo ya ce ina shi ina ya zo haƙin zaki uwar shi, Ya ce zai fi haƙƙinsa ba, ya kake gani me zai faru?
Zai bi haƙƙinsa.
In za ta bi haƙƙinta, mu ma za mu bi namu. In za ta bi haƙƙinta, za mu bi namu na zagin uwar shi ta yi. Na so gane, ai siyasa ba hauka ba ne. In kina neman abinci, in kina so ki suna, ba sai kin zagi Sadiq ba.
A wai kuna ta ce suna Aisha Mai Rago ba ta yi suna ba.
Ta riga ta mutu murus a siyasa. Duk wanda ta bi na gaya masa ya waɗi, ba taɓa bin ɗan takara ya ci ba. Da yake saki ma mai girma gwamna Uba Sani, ai mai girma Uba Sani ba zai, mai girma gwamna Uba Sani ba zai taɓa jawo ki a jam'iyyar APC ba, saboda mu jawo, in har ya jawo ki za ki farka jama'a.
Ita ba an yi nasara ba.
Saboda duk wanda ya ganki a jam'iyyar APC a yanzu ya san annoba ta zo.
A saboda me?
Saboda duk wanda ta bi a siyasa sai ya waɗi. Karfa ce ita. Duk wanda ta bi a siyasa sai ya waɗi. So ina abu ne ki zo kina zagin mutum mai mutunci? Me ya tare miki har kina zagin uwan shi? Wallahi ban yi yanzu in maida mata da raddi ba. Har ga Allah ban yi yanzu in maida mata da mutane ba. Saboda me? Ina respecting mai girma. Amma tunda ba ta riƙe girmanta ba, tunda abin take so a yi kenan, to a zo a yi. Tunda ba za ta ja girmanta ba, abin da take so a yi kenan, to a zo a yi. Idan har za ta baki dan ma za mu haƙin mu.
Kar fa ta ja fa, tana ja ku gaza fa.
Ba ga fili ba, mu yan bana bakwai bane? Tana ce mu yan bana bakwai ne. Ai karan bana maganin zoman bana, karan bana maganin zoman bana. Mu buga da mu da ita. Shege ka fasa. Duk wanda bai fasa, in ba ta fasa ba, zan fasa ba. A tunda mun ga girmanta, mun ja girmanta, ta kama girmanta, ta riƙe girmanta, kar ta ƙara zuwa ta zo ta zagi Sadiq Mamman Lagos. Tunda ta ki ta ja girmanta, ita ba za ta yi shiru ba. Irin shekarun da Allah ya mata, ta kuma ta yi ta istighfari da irin laifukan da ta yi a baya, ta nemi Allah ya yafe mata, ba za ta yi ba. Bar ta zo ta zagi mutum mai mutunci. To ba za mu ɗaga mata kafa ba, Rayan. Ba za mu taɓa ɗaga mata kafa ba.
Ta fi ku daɗewa a siyasar nan, kar ta zo ta fara bankaɗe bankaɗe na siyasa.
Ai Ai Rayan, ba daɗewa ba ne.
To.
Shi siyasa ba daɗewa ba ne. Baka san farfeso a siyasa ba? Sai farfeso a siyasa, wallahi farfeso da ke siyasa sai in koya mai siyasa. Farfeso da ya karanci political science. Wallahi wallahi aji zan iya zauna da shi in gaya mishi menene siyasa. Shehu Zango a siyasa ƙarshe ne. Inda take ganin general ne, ni corporal ne, amma na san siyasa fiye da ita. Saboda zan zo na maka analysis din siyasa, saboda ita ba ta da kowa.
Ya kuke ce ba ta da kowa?
To wa take da shi?
Gashi ta yi magana kun motsa.
Wasu a ai barkaji, wallahi ni bai niyan ƙara dawowa ba. Da na jawo gargaɗin kura ta yi, zan zo in ƙyale ta, amma ta zagi mahaifiyar shi, zagi mahaifiyar mutum. Me ya ci miki?
Me mahaifiyarsa ta miki? Ki ce mahaifiyarsa ta zo kotu ta ba da shaidan ƙarya akan shi. Ai uwa uwa ne. Rayyan, ita ma uwa ne. To bari ita ma 'ya'yanta su ji zafin abin da aka mata.
A ƙarshe, me za ka ce mata a wannan lokaci, ko in ce da ita da 'ya'yan jam'iyyar ku na APC, tunda na ga abun ya ɗan taɓa ku?
To ai baka sani ba, Rayyan, wallahi idan bata fasa ba, za mu fasa ba. Idan tana da episode 50, ni ina da episode 1000 a program zan yi. In kuma cin mutunci ne, ni ma zan shiryo in ci. Shine kawai maganar gaskiya. In ta shirya, mun shirya. In ta janye, wallahi mun janye. Dama ai ba wanda bai taɓa ta. To babu wanda ya zo bai haifar mana. Mun gina jam'iyyar mu, mun ci zaɓen mu, ana tafiya da gwamnati yadda ya dace. Mai girma gwamnati yana amma al'umma abubuwan da suka dace. Ta zo ta farka mana jam'iyyar, ta zo ta haɗa faɗa tsakanin Yusuf Hamisu Mai Rago.
Kuna tsoron kar su janye wasu daga jam'iyyar ne?
Ai ba wanda ta isa ta janye, ba ta da kowa. Na gaya maka, duk wanda ta ba a siyasa sai ya faɗi. Ba taɓa bin ɗan takara bai faɗi ba. Atiku da take gadara da shi. To Atiku nan har yanzu faɗi yake zaɓe, kuma muddin bai kore ta a gidan shi ba, ba zai ci zaɓe ba. Karfa ce ita. Duk wanda ta bi a siyasa faɗi yake. Ba taɓa cin bin wani a siyasa ya nasara ba. In kuma ta ci, ta gaya mana waye ta ba siyasa ya nasara wanda take gadara da su. Atiku ne, sai Mai Rago. Uba Sani da take ce ta mai campaign director, ai faɗi yayi a lokacin.
Da ta mishi
Eh, ai da ya gano, kaga shi ya ja baya. Ai annoba ce.
To Allah ya sauke.
Yawwa.
To madalla, suna na Rayyan Sale ne nake cewa mu zama lafiya.